Har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokaci, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.
Ashe dama kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh wallahi ina nan.
Ga al'umma can da an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya.
Kaina na ciwo shi yasa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗakin. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Idan haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban samu damar fita daga gidan ba. Dole sai da safe. Saboda na san babu ta yadda za in fita ba tare da Bala mai gadi ya ganni ba. Bayan da na koma gida, ban yi tunanin fara faɗar mutuwar daga bakina zai haifar da matsala ba. Ban yi tunanin bincike zai zo ta kaina ba. Ban cancanci a yafe min ba. Na cancanci kowane irin hukunci. Kuma a shirye nake da na karɓe ta. Amma ina so ka sani, na rayu da soyayyarka, sannan zan koma da ita.
Me yasa baki sanar da ni cewa kina so na? Na ƙi yarda da soyayyanki ne ba don komai ba. Sai don kawai in yi miki adalci, kada a yi miki auren da ba kya so.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Baya ga haka, la'akari da shaidu da ikirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zarginta a kan shi, wanda hakan ya saɓa ma dokan ƙasa da na shari'a. Hukunci. Bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma don Allah, ina so ki yafe min. Dan na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Mu duka mun yafe miki.
Kar ki ce min komai. Ni ma na yafe miki. Umma, mu je.